Mu na farko ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka da dare."
Na'am.
Barka da wannan lokaci, na maka fatan alkhairi tare da 'yan uwa masu imani baki ɗaya.
Amin.
Ya ce, "Malam, ina da tambaya."
Na'am.
Shin me matsayin matar da aka saki kafin ta gama idda kuma sai mijinta ya ce zai maido ta? Shin zai biya sadaki ko kwa dai zai maido ta ne a matsayin dama mallakin shi ce?
To, akwai maganganu da yawa malamai sun yi a littattafansu. Sannan kuma akwai bayanin shi ma Alkur'ani.
Gaskiya ne.
Na farko da aka ce at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ka san can akwai inda aka ce an ya taraja'a in zanna su yi kome.
Ƙwarai kuwa.
To, cewa abun kome ne, sai suka fahimci cewa ba sai an ba da sadaki ba, saboda ai raja'a aka ce.
Ƙwarai kuwa.
An ya taraja'a in zanna an yi kima hududallah. Sai wasu kuma suka fahimci cewa lallai in dai har mutum ya gigi ya ce ya saki matar shi, to maganan maido ta kuma wajibi ne ya sake ba da wani sadaki.
Gaskiya ne.
To, ciki abun da ya fi sauƙi wanda ka tabbata in kai wannan abun ba kai ma Allah kuskure ba shine in ka biya sadaki. Saboda ko da a ce ba sadakin ya zama badawa kai, to ya fi a ce kai din biyo ka akai ka je ka zanna tare da mace babu sadaki.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Don haka duk yadda abu zai faru, to ka biya sadaki a sake ɗaura maka aure. In ka san baka son biya tun farko ka saki.
Ƙwarai kuwa.
Wannan ya fi natsuwa da kwance. Duk wata fatawa to wadda ta yi sauƙi wadda babu ɗar a cikinta shine ba da sadaki. Amma kuma akwai malaman da suka ce a'a, shi kome ba sai an sake ba da sadaki ba. Mu ma mun sha faɗin haka nan bila adadi, ba mu san iyaka faɗin da muka yi ba. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Amma ya zamto kai badawa ne kai, to ya fi a ce biyo ka aka yi ba a yi sadaki ba kwata-kwata an yi aure.
Ya fi natsuwa.
Ina fata an gane karatun. Yawwa, saboda haka duk abun da ka san magana tana iya tashi lahira, to ta kare nan duniya ya yi sauƙi.
Haka yake.
Kakka bari ta je lahira ko me.
Gaskiya ne.
Ko mutum ne ka je yana cewa ai duk wanda ya ma abu kawai ba ruwanka, mu za mu kashe wannan magana, in ka ga an tada wannan magana sai dai lahira, ya maka banna.
Ya yi banna.
Ya maka banna.
Gaskiya ne.
Gara ya bari ta tashi nan duniya a daure ka tam a gaji a sake ka.
Ƙwarai kuwa.
In an je lahira ya zama ta mutu.
Gaskiya ne.
Amma ya zama magana ta mutu nan duniya, inda gaban uwanka, gaban ubanka da kanne da yayu da abokai ta mutu nan, sai da aka je lahira inda kowa yana ta kanshi sai magana ta taso.
Kuma ba a dawowa.
Kuma ba dawowa, kaga an samu matsala.
An samu matsala.
Eh, saboda haka kowace magana ce in dai wata matsala ce to a kashe ta tun nan.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To Allah bismillah.
Sai ma
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ta'ala, alhamdulillah, alhamdulillah. Dama mu irin wannan gaban muke so mu ringa ɗauka saboda mun san cewa hayaniyar da yake yi to wannan ta jahilai ce, da ko hotunan malamai ka kafe wannan ta jahilai zaka ta burgewa, kuma yana da lokaci shi ma wannan akwai ran da ba za ka yi ba. So amma a dawo zuwa ga hukunce-hukunce da dokoki na addini, nan ne kaga jahilai ba su da ta cewa sai abin da ya bayyana na gaskiya. So dama abin da muka daɗe muna gaya maka kenan. Asalin tatsinancin da kake yi ba asalin tatsinanci ba ne irin su haƙiƙanin waɗanda suke bin Kur'ani zalla. To yanzu gashi nan da kanka ka karyata kanka kuma ka fara dawowa hanya. So muna fata kafin Allah ya kashe ka, Allah ya ganar da kai gaskiya idan mai ganewa ne kai, idan ba mai ganewa ne kai ba Allah ya nuna aya a kanka, kuma Allah ya kuɓutar da mutanen da kake shirin batarwa ko wanda ka batar. Ashe dama Qur'ani da muke magana cewa dole sai an hada da hadisi za a fahimce shi, kai ma yanzu ka fara dawowa kan hanya. Duk da dai ba wannan shine karo na farko da kake magana a ga saɓaninta ba, kuma idan an baka amsa ko an maka martani baka iya biyo baya. So bari mu bi ta kan wannan mas'alar a gurguje. Bari mu bi ta kan wannan mas'alar a gurguje, ku yi haƙuri. Na farko dai yana magana akan saki. Mun san maganar saki, Allah ya riga ya saukar da aya ma sura sukutum da Allah ya sanya mata sura suratul talaq. Ya ayyuhal nabiyyu idza talaqtumun nisa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Ya kai wannan annabi, idan ku za ku saki mata, wato ku sake su ciki iddarsu. Fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum, har zuwa ƙarshe. To kaga a nan ana maganan idda, to kaga dole idan an tashi maganan saki to da wa za mu yi koyi a cikin al'amarin shari'a? Da annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za mu ga cewa ta hanyar hadisai ne aka kiyaye abin da annabi ya faɗa, kuma da aka kiyaye ta yadda aka ga abin a aikace. Yanzu kaga wannan amsar bata fito ba.
Shi yasa idan ka duba zaka ga ya ba da ansa, ya ce malamai. Ashe da ba ka yarda cewa malamai suna da ta cewa, ko da Allah bai faɗa, malamai za su yi sharhi ƙarƙashin magana Allah. Kuma kake cewa Qur'ani zalla. Dama mun faɗa cewa addini ya kasu, ya kullu ne akan abubuwa uku. Na farko akwai Qur'ani, na biyu akwai hadisi, na uku akwai ijma'i. Duk musulmin duniya akan wannan suke tafiya, sai wanda ya dashe, wanda ya ware kanshi daga cikin musulmi. Sawan kai ko ta wani ɓangare kake, dole za ka yi addini daga kan wannan matakin ne. Da haka Qur'ani zai faɗa, sai hadisi, ko dai hadisi ya juya jawabi, sannan kuma ijma'in malamai. Ijma'in malamai shine za su haɗu akan ayoyin da hadisai, sai su fitar da hukunci a kansa. So yanzu kaga da kanka yanzu ka bar ma hadisin, ka bar ma Qur'anin, ka koma ijma'in malamai. An tambaye ka, ka ce malamai sun ce. To su waye? Na farko dai ya kamata ka bayyana wasu malamai ne. Na biyu sai ka ce kai ma ka sha faɗa cewa idan an ɗaura aure, in an yi saki, to idan an tashi kome za a dawo da mace ne ba tare da an biya sadaki ba. Sai kuma yanzu ka dawo kake cewa mutum yana da zaɓi, amma malamai sun yi wancan maganan, ka ga baka kushe su ba, ka nuna cewa gaskiya suka faɗa. Kuma kai ma ka sha faɗan wannan a da, daga baya ka dawo. To cin dawo wanda kai daga wancan rakiyar fatawar ta farko, aya aka sake saukar maka ko kuwa ka gane kuskure kai ne? Wannan fatawar ta biyu da ka sake samu, shin shi ma aya aka saukar maka gane cewa shine daidai, ko kuwa dai shaci faɗi ne kamar yadda ka saba a koda yaushe? Wannan magana muna yi ne ba dan kai ba, sai dai mutanen da kake wawantar da tunaninsu, duk da mun san cewa sun fi yadda, sun fi jin daɗin zage-zagen ka fiye da karatunka. Duk mai bin shafin ka yana bin shafin ka ne saboda zagin Ahlus sunna da kake da malaman sunna. Shi ma wannan yana da lokaci, za a waye gari ko an ce kai ba za kai ba. A taƙaice bari mu koma kan wannan aya da ta yi magana game da saki, kan cewa idan an saki mace. Bari mu ɗauko wannan tafsirin, domin aya tana cikin Suratul Baqara ne. Ita kanta wannan aya da kake magana yana magana kan saki uku ne, ba magana akan saki ɗaya ko biyu ba. Da ya ce fa in talaqaha fala tahillu min ba'di hatta tankiha zawjan ghayra fa in talaqaha fala juna alaihima an yataraja, ita ce aya da ka kawo, sai ka datsa aya. In dhanna an yuqima hududallah, idan ka sake mace saki uku, to ba za ka sake aurenta ba ko kome sai ta auri wani namiji tukunna, wannan mijin ya ga dama in ya sake ta. Shine Allah ya ce fa in talaka, in wannan namijin da ya sake auren matarka bayan ka mata sake uku, in ya sake ta, fala juna alaihima an yataraja, ba laifi yanzu ka dawo da matarka tunda yanzu an sake wani sabon aure. Ita ce take magana akai. Wannan aya tana magana akan saki uku ne, ba akan saki ɗaya ba. Haka aya da take magana akan saki ɗaya, to kaga a nan wajen dan ya nuna maka cewa akwai bambanci tsakanin saki ɗaya da saki biyu, shi wancan ayar da ta magana akan saki ɗaya shine Allah subhanahu wata'ala ya magana. Ayar da ta magana game da saki ɗaya ko biyu wanda yake da daman ka dawo da matarka ba tare da ta auri wani namiji ba, ita ce ayar da ke cikin Suratul Baqara, aya ta 228. Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna, sai ce thalathata quru, wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Mace idan aka sake ta tana da daman ta yi idda ta fuskan sai ta yi jini uku. Wato wala yahillu, baya halatta, lahunna gare su, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Dama manufan wannan iddan shine a tabbatar da me Allah ya halatta a cikin su, shin tana da ciki ko ba ta da shi. To bai halatta ita kuma ta ɓoye abin da ke cikin ta ba. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, sai ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna, mazajen su suke da ikon su dawo da su. Kaga wannan ita ke magana akan saki da yake kai baka san Qur'ani ba, ka ɗauka harji da kake harjiya ne kuke ce mishi ko menene da wannan abubuwan da kake, wannan duk baya daga cikin sanin Qur'ani. Sanin Qur'ani shine fahimtar ta. Shi yasa Annabi ya ce man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din. Da haka da dai zage zage ne mun san da ka fa kowa iyawa, amma da yake karatu ne yanzu gashi nan ka rasa ma yadda zaka yi, amsar ma bata fita ba, ba wanda zai ce ya fahimci wannan amsar da ka baya. Da haka wannan aya ita take magana akan kome. Yace wa bu'ulatuhunna ahqqu bi raddihinna, mazajen su suke da ikon su mai da su fi zalika in aradu islaha. Allah ya ce idan suka yi nufin, wato ainihin idan akwai, wato akwai nufin kyautatawa ko kuma gyara tsakanin zaman auren da ke tsakanin su. Walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf wal rijali alaihinna daraja wallahu azizun hakim. Suratul Baqara. To wannan aya ita ke magana akan saki ɗaya ko biyu. Idan ka saki matarka ba ta buƙata sai ta ƙara auren wani, zaka iya dawo da ita idan bata gama idda ba. Sai saka ji ya fara wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qur, dan ya nuna maka cewa idan ka sake ta kafin ta gama iddan kana da daman dawo da ita. To inda rigima yake, kaga yanzu na gyara maka karatu na ɗaya. Aya da ka kawo ba ita take ba maganar saki ɗaya take yi ba, tana maganar saki uku ne, sai ta auri namiji, wani namiji kafin ta dawo wajenka. Wannan kuma ba sai ta aura ba, tana iddan ne kafin ta gama idan ka rare ta zama matanka. Sai ya ce wa bu'ulatuhunna wato ainihin wa Wa bu'ulatuhunna ahqqu bi raddihinna. Mazajen suna da ikon dawo da su. To dawo wanda ake magana shine da sadaki ko ba sadaki. Idan ta gama idda ne shine za ta biya sadaki. Idan bata gama idda ba, idan ta gama idda, idan zaka dawo da ita sai ka ƙara biyan sadaki. Amma idan tana cikin iddanta bata kai ga yin jini uku ba, to zaka dawo da ita babu biyan sadaki. A ina muka samu wannan dalilin? Mun samu wannan dalilin ne cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai da kake karyatawa. Shine mun gan shi a aikace, Allah ya kiyaye wannan wato rayuwar annabi da musalsali da za mu ɗauka lokacin da ya saki matarsa, wato ga tana da suna wato Hafsa. Allah ya ce ya mayar da ita fa innaha sawama qawama. Annabi ya dawo da ita, amma a cikin dawon ba wanda ya ji labarin cewa ya ba da sadaki. Ɗaya kenan. Abu na biyu, Abdullahi dan Umar ya saki matarsa tana cikin haila. Annabi ya ce ya mayar da ita domin ba a sakin mata a cikin haila. To kaga a cikin wannan matakin duka a aikace mun ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma a zamanin sa an yi, sannan kuma ga malamai sun fitar da ijma'in su. To kaga a nan wajen ka ki cin biri ka ci dila, ka ki cin biri ka ci dila. Kai ka ce Qur'ani zalla ne, amma kuma ga duk jawabin da kake nan ba sa cikin Qur'ani. Shine abin da muke gaya wa mutane cewa mutumin nan zai kai ku ya baro ku in kuna da hankali. Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi kai mutane wuta sai ce wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabi sayyid. Kace da a ce muna ji mu yi amfani da jin mu, hankalin mu muna amfani da shi, da mu kasance yan wuta ba. Kar ku kasance cikin mutanen da za su yi da na sani a ranar kiyama. Saboda haka wannan gyaran karatu na maka, saboda kwana biyu ban dan bi ta kanka ba, amma tunda mun ga alamun ba za ka iya karɓar muƙabala ba, ba za ka iya karɓar munazara ba, to amma ba za kuma ka iya hana mu fitowa da jahilcinka ba. Wannan shine. Shi ma wannan damar ringa duba abubuwan da kake magana ne na addini, ba zage-zage ba. Wannan zage-zage da aka yi da kaje kai ta yi lokaci ne za a wayi gari wata rana ba za ka yi ba. Amma duk ran da kai karatu wanda ya biyo ta kan wannan matsalan zaka ga yadda za mu yi da kai. Shi yasa yanzu na gyara ma karatun Qur'ani ne amma baka santa ba. Ka ɗauka haddan Qur'ani shine sanin Qur'ani, ba ita bai sanin Qur'ani. In wannan haddan ne to Pastor Yusuf ma shi ma yana da haddan ka, amma kuma pastor ne. Kaga in wannan shine ilimi adabi sai ya zama pastor ba. Wanda kai ma mun ga alaman kana shirin ka zama pastor ne. Wannan shine saƙon namu zuwa ga ɗan Tatsine Masussuka game da wannan aya da ka zo ka ba da fatawanta akai. Akwai ɗayan ma da ka ɗauko, shi ma zan zo bi ta kansa insha Allah ta'ala. Mutane kuma na sharing wannan saƙon saboda saƙon ya isa zuwa gare shi. Mun ga kuma ana takaddiyan Malam Ibrahim tsim yi sori ya tsimbulo cikin wannan matsala. Ya zo inda ka san da shi ake yi. Kuma da za a ce ya fito da studio ne ya zo a zauna da Malam Lawai ɗin, ba zai fito ba, tunda tun yaushe ake nema ya fito daga cikin studio. Daga shi sai mai jan baki sai mai ɗauka. Sai kuma hayaniya da ake a media, bai ma da daraja da zai zauna a masallaci a saurare shi. So a taƙaice dai wannan shine saƙon mu zuwa gare shi. A matsalar da kaje ka ɗauko ta Malam Lawai, a ka ce kaza kaza, mun ga kayi ruwa kayi tsaki, sai ga kuma mai Shehu Raƙumi da Shehu Hankaka sun zagi annabi, sun kwatanta annabi da raƙumi da hankaka. Ita kake ji ba abin da ka faɗa akan wannan. Shin wannan dama ashe kariyar ko kuma shiga dagar da kai ka shiga ne saboda ka ba wa 'yan dariƙa kariya, dan ka yayi mabiyanka a ciki, baka so ka zage su saboda ka gane logon su, in ka taɓa shehunan su duk mutuncin ka sun zubar. To a taƙaice dai wannan shine, mu ko ba ma tsoron kowa akan aqidan mu. Ka daɗe baka zage mu ba, ka daɗe baka soke mu ba. Yawa shi yasa mu ba ma tsoron zagi. Kullun zagin mu ake, amma kullun kuma gaba muke ƙara, sunna ƙara ci gaba take. Kuma ko ka ji ko ka so sai an yi sunna a ƙasan nan, ko ka ji ko ka so sunna suke da ƙasan nan, kuma suke da jama'a, da haka suke da kuma ƙarfin faɗa aji. Da haka wannan ina daga cikin darajar da Allah ya ba mu, kuke so kuke mana hasada akai, wanda kuma har abadan abadan ba za ku kama wannan daraja ba da ikon Allah, saboda Allah ya riga ya kafa tafiyar sunna a wannan ƙasa. Ko ka ji ko ka so sai ka ji ana qala Allahu qala Rasulullah qala sahaba, wallahi ko ka ji ko ka so sai ka ji ana yi. Kuma ko ku kun san ba ku yi mafarkin ku ma yi tunanin cewa kun kawo mu yawa ba, bare ku yi tunanin hana tafiyar sunna. Hatta kanka kai da kake wannan da'awar kana aiki da hadisi, sai dai kawai kai butulu ne, kana aiki da abin amma kuma kana zagin abin. Baka da bambanci da mutumin da mai gida ya ɗauke shi ya mai riga mai wando kuma ya dawo yana zagin mai gidansa. Da haka kuna zagin Bukhari, kuna zagin Muslim da suka yi aikin tattaro muku hadisi daga annabi. To kuma har gobe dai kuma da su din da kuke aiki, ba ku isa an ki kuma su kujera ne dole a zauna, sai da su za a zauna. Wannan shine saƙon, wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum.